Muna godiya.
To honorable, da yake an shiga kakar siyasa ko zaɓe ta 2027, kuma ga dukkan alamu hankalin 'yan Najeriya yanzu ya karkata akan ya za ta kaya da jam'iyyar ku ta ADC, musamman matsalolin cikin gida da take fuskanta na baya bayan nan. Dama honorable, kafin mu je ga sauran batutuwan da suke da alaƙa da shirye-shiryen da kuke da kuma kun ƙwace mulki daga hannun gwamnatin APC tun daga matakin tarayya zuwa ga jihohi. An ga abokan tafiyar ku a jiya a nan Abuja sun kai ziyara tsakanin wato ɓangaren Turaki na PDP da kuma su jigajigan jam'iyyar wato ADC taku a Najeriya. Wannan kamar shirye-shirye ake a ga an sake yin haɗaka tsakaninku da ɓangaren PDP na yadda za a ga an tunkari zaɓukan 2027 kenan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Sagir, idan ka dubi halin da Najeriya take ciki, duk mai kishin ƙasar ta haɗe ta zama ƙasa guda ɗaya a matsayin ƙasa Najeriya. So dole zai so ya shigo cikin jam'iyyar ADC domin ya ga an kori azzalumin gwamnati APC da ta addabi 'yan Najeriya da ɗaya. Ba ma 'yan jam'iyyar PDP ba, dukkanin jam'iyyun da ka sani yanzu a Najeriya gaba ɗaya da al'ummar Najeriya gaba ɗaya goyon bayan jam'iyyar ADC suke, saboda ganin cewar wannan gwamnati ta gaza wajen cika alƙawarurrukan da ta ɗauka za ta yi wa 'yan Najeriya da kuma iya ci ga kan al'ummar ƙasar da kuma tattalin arziki da irin abubuwa dai wanda ya shafi gwamnati a cikin ƙasa sun amfana da dimokuraɗiyyar da ya kamata an zaɓe ta kai. So wannan dalilan yana ɗaya daga cikin wanda dole duk ɗan Najeriya da ke kishin ƙasa dole ya ƙoƙari ya fito da aljihunsa da ƙarfinsa da tunaninsa da iliminsa ganin cewa an kori wannan azzalumar gwamnatin da ta addabi 'yan Najeriya.
To honorable, kada ka manta fa jam'iyyar ku ta ADC ta samu gagarumin nasara da ci gaba a baya bayan nan, inda aka ga manya-manyan 'yan siyasa sun shigo cikin jam'iyyar, musamman daga jihar da ka fito, jihar Kano. Akwai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya dawo, kuma dawowan shi ke da wuya aka sami irin su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda ya ma jam'iyyar APC takara a zaɓen gwamna a shekarar da ya gabata. Shigowar su Kwankwaso da su Gawuna daga jihar Kano, ta yaya ya ƙara ma tafiyar ADC armashi a matakin tarayya da jihohi?
Ta yi kasan Malam Sagir, idan ka kula abubuwan da suke faruwa a tsari na demokuraɗiyya da yadda kuma jam'iyyun suka haɗe gabaki ɗaya aka tsaya a matsayin jam'iyyar ADC, lokaci ne da yake nuna cewar dukkanin, kamar yadda na gaya maka, ɗan kishin ƙasa dole ya so ya haɗe ya shiga cikin wannan jam'iyyar. Kuma in ka kalli cewa a ƙillar siyasar mu kamar North West, magana ake yi ta su wane ne jigajigen a yankin North West wanda idan suka shiga cikin jam'iyyar za ta ƙara armashi, wanda tun da daga bisani da aka fara tuntuɓa da kuma tattaunawa wajen ganin cewar an so an haɗe da jam'iyyar NNPP, ma'ana jagoranta na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har aka zo aka cimma matsayar an zo ya yadda zai shiga jam'iyyar. Yana shigarta, daga lokacin da ya shige ta, alƙiblar siyasar Najeriya gabaki ɗaya canjawa ke, musamman ta North West, domin jihar Kano ita ce alƙiblar siyasar North West. Daga ran da aka ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar, tun daga lokacin jam'iyyar APC hankalin ta ya tashi, bacci ya ƙare musu a idanuwansu da kwanciyar hankali, ganin cewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga. A cikin satin kuma shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya yi wa jam'iyyar APC takara jihar Kano, shi ma ya zo shiga wannan jam'iyya. Sannan idan ka je Jigawa, za ka ga jigajigan jam'iyyar APC da wasu jam'iyyu sun shiga jam'iyyar ADC, nan ma don ganin cewar an samu ci gaba da kuma tsarin da yadda za a zo a kafa sabuwar tafiya.